Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labarin wannan yarinya labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda al'ummar Annabi ya dace a shigo a taimaka domin ceto rayuwarta. A ita dai wannan yarinya an haife ta aƙalla yau tsawon kwana 3, a inda aka haifo ta kuna kallo yanda hanjinta suka fito ta cibiyanta, a inda mahaifiyanta da kuma mahaifinta ba su da ƙarfin kai ta asibiti, wanda sun je asibiti su kansu likitocin sun nuna su je su nemi taimako wajen al'umma. A gadon da aka ba su ma ba su iya biya. Shi ne suke roƙon al'umma, duk wanda adda hali, mai taro, mai sisi, mai wanda kuma Allah ya ba ikon ɗaukan nauyinsu, a kai su asibiti. Suna nan a cikin garin Gusau a Albarkawa, ko kuma a kira nambar wayan Chairman Human Rights a 08132494755, ko kuma account number 6312166282, Maryam Muhammad, Fidelity Bank. Allah shi ba mu ikon taimakawa. Amin. Me a cikakken sunanki?
Sunana Aisha Hamisu.
Na'am?
Aisha Hamisu.
Daga ina?
Daga nan Gusau.
Wace anguwa?
Albarkawa.
Ga wannan yarinyar. Yarinya ce ko namiji?
Mace ce.
Ok, mace ce?
Mace ce.
To ga ta da wannan lalura da take faruwa ita, me ke faruwa haka?
So wagga dai yarinya ga ta Nan Allah ya ba mu ita.
Daga muryarki.
Yau kwanan ta 3 da haihuwa, ana haihuwar ta aka ga ta da wagga lalura. To an kai ta dai asibiti, an ka ce an tura mu Kudus. Da an ka tura mu Kudus, to mahaifinta gaskiya.
Amma da wannan lalura aka haife ta?
A lokacin dai da an ka haife ta, da an ka gane ta haka, ni ma an ka same ni ba ni jin daɗi sosai. Kawai sai an ka kwashe mu da ni da ita an ka tai da mu asibiti. An ka ta abun gan nan namu, an ka ta likita yana ta duba mu. Ƙarshe dai na ji sauƙi sai ya ce to a tai asibiti, ya kai asibitin da za a na. To shine yanzu ba mu da zarafin ɗaukar nauyin kuɗin aikinta. Da muka tai asibiti yanzu sun ba mu gado. To shine mun ka zo nan.
Da lokacin da kuka je asibiti, me suka ce su likitocin?
Sun mata, an buɗe mata fayil, likita dai bai taɓa ta ba, sai dai ya ce mana ya ba mu gado. To ko gadon babu zarafin hawa ne.
A to yanzu me kuke nema ga al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya?
To muna neman taimako.
Daga muryanki.
Muna neman taimako da alfarma.
Amma ina mahaifinta?
Mahaifinta yana can Zurmi, amma zai shigo.
A to shi mahaifinta bai da zarafin kai ta asibiti?
Gaskiya bai da zarafin kai ta asibiti.
Ubangiji Allah ya sauwaƙa.
Amin.
Allah kuma ya samu dace. A ranka ya daɗe, gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Master yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A ranka ya daɗe, ga wa'annan bayan Allah da suka kawo neman gudunmawa a wannan ofishi naku a wurin al'ummar Annabi da wannan yaro da aka haifa yau tsawon kwana 3 da wagga lalura, wacce sun je asibiti, ƙarshe an ba su gado, kuɗin gadon ma ya gagare su. Sun zo nan domin a gaya wa al'ummar Annabi, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a dace.
To, halin da ake ciki, muna cikin wani hali na tsaka mai wuya, wanda ba abin da za mu ce sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ce wadda ta zo muna, babu abin da za mu yi sai dai mu koma ga Allah subhanahu wataala. Na farko, muna cikin yanayi na tsadar rayuwa, ga tsadar abinci, ga tashe-tashen hankula, ga rashin zama lahiya, ga talauci.
Wanda yake abubuwa sun ma mutane yawa. Abun da muka yi dole ne, babu yadda za mu yi. In naira miliyan 500 mun ka ajiye ofis ɗin ga, wallahi cikin lokaci guda za su karewa, ba mu san inda ma sun ka tafi ba. So kamar yadda mutanen duniya da na jihar Zamfara suka sa ba mutane agaji wanda muke ɗorawa da mu da Mai Bread TV da kuma YouTube namu na Human Right, wato muna kira ga mutanen jihar Zamfara a gaggauta ba wannan ɗan yaro agaji mai yan ƙananan shekaru, wagga yarinya agaji mai yan ƙananan shekaru, wai kwanuka, wadda ta hito duniya cikin ukuba. Dama duniya gidan wahala ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kanal insana ajula. Duk ɗan adam da ya fito duniya tun yana ɗan ƙarami dama ya faɗo ɗakin wahala, ɗakin tashin hankali, ɗakin rikici. Ta shigo tun daga shigo ta duniya ga cikin halin ta samu kanta, wanda yake wannan abu da babban mutum ne adda shi, ina faɗa ma da ko tashi bai yi. Yau cibiya maraya ce, ga hanjinta waje, ga cibiyar nan ta rure, amma kaga ko kuka ba ta yi. So Allah kenan, Allah man ya sha. Muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen duniya a wa Allah a gaggauta kama wannan yarinya ɗauki da agaji na gaggawa na kai ta asibiti don sama mata lafiya. In Allah ya ƙaddara tana da rabo, tana da kwana gaba, za ta tashi. Amma talauci da matsi na rayuwa da kuncin rayuwa da rashin zarafi yana so ya sa ana ji ana gani ta rasa rayuwarta. So muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen Najeriya, sun saba taimakon mutanen da muke ɗora ga bidiyoyinmu barkatai, balle wannan yarinya. An taimaki babba, an taimaki tsoho, an taimaki mai hankali, balle wa da ba ta da hankali. So a gaggauta ba ta agaji na gaggawa na ɗaukar ta a kai ta asibiti don a samu mata lahiya. Kasancewa mahaifan ba su da ko kuɗin gado ko kuɗin mashin zuwa nan, an je asibitin an dawo. Kuma kar a ga laihin mutane, fitina ce ta musiba ta yawa. In ma mutum na aiki yana samu, nawa aka samu? Nawa tiyar shinkafa, nawa tiyar masara? Kaga ta awo kawai ya ishi mutane, balle ta lahiyar mutane. So bisa ga haka muna godiya ga ƙasashen duniya da mutanen jihar Zamfara da suka saba ba irin wannan mutane gudunmawa, talakawa da a cikin matsi na rayuwa. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya saka musu da aljannar firdausi. Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma dukkan masu neman wannan ofis ana tuntuɓar mu ta namba wayar mu 081 32 49 47 55, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko ta account number da za mu aza yanzu don ceton wannan baiwar Allah cikin wani yanayi. Ana kiran account number ɗin 6312166282, kuma Maryam Muhammad, Fidelity Bank. Duk mai son ba wannan yarinya gudunmawa, taimako, cikin wannan account number zai saka musu don a taimake su a kai wannan yarinya asibiti. Assalamu alaikum.